Adam A. Zango ya saki amaryarsa wadda ya aura, wadda ba a daɗe da yin bikin ba yanzu yanzun nan. To, cece-kuce ya ɓarke a social media, inda aka ga ita jaruma Munat, wadda aka fi sani da Munat Kwana 90, ta yi status a WhatsApp, ta rubuta cewa Allah Ubangiji ya bata miji mai haƙuri nan gaba idan ta yi aure, wanda hakan ya sa mutane, 'yan uwa da abokanan arziki nata suke tunanin matar aure ba ta taɓa yin posting kamar haka ba. Sannan kuma an gano wani hoto na mota tana ɗaukan kayanta, inda ake fitowa daga gidan Adam A. Zangon ana zuba a motar. An tabbatar da cewa wa'annan kayan ɗakinta ne wanda iyayenta suka kai ta da shi. Sai dai da wannan abin za mu iya cewa ana ganin za a samu wuta a maƙera, kwatsam sai aka ganta a masaƙa. Domin Adam A. Zango bai daɗe da ɓallo rikici tare da jarumin nan wanda ake mai laƙabi da kaci idon kowa, domin ya murza kwalli a idonsa, baya ganin mutuncin kowa, Soja Boy. Wanda ya fito ya yi maganganu a kan Soja Boy, Soja Boy ya fito ya yi raddi a kansa. Ana ganin hakan ta faru, kwatsam sai ya zo ya daɗa sauke aiki na hanyar sakin matarsa. Duk da mutane da dama sun mai shaida cewa shi baya iya aure. In dai ya auri mata sai ya saki, tunda ana iƙirarin cewa aƙalla matan da ya aura sun fi biyar, sun kai bakwai zuwa takwas. Wanda kuma duka auren baya daɗewa sosai in aka cire uwar gidansa wadda ta haifa mai 'ya'yansa. Amma duka auren baya daɗewa, baya fin shekara 1.5 zuwa shekara 2, wani ma ba a samun rabo. Duk da cewa a mace-macen auren da Adam A. Zango ya yi, ana ganin cewa laifin matansa ne, tunda in ya fito ya faɗi, yana fito ya faɗi dalilin da ya sa ya sake su. Sai dai a wannan anya kwa za a yi mai uzuri, domin abin ya fara wuce gona da iri. Ka auri mata har mata takwas, kuma matan Hausawa, amma ka ringa sakin su. In ka san ba ka iya auren su ba, menene na sakin su? Haka magoya bayansa suke ta faɗa a comment section, musamman a ita yadda ake jajanta mata, duba da cewa mutane da yawa suna kallon cewa tana son shi sosai. Wanda kuma soyayyar da take mai ita ce ta jawo har take ganin cewa za ta iya zaman aure da shi, har ta jawo da aka ɗaura masa aure. Sai dai kuma ita ma ta biyo layin jerin matan da tarihi ya tsara a kansu. A yanzu dai haka ana kyautata zaton Adam A. Zango ya sake ta, duk da dai wannan ya zo daga majiya ba wata mai ƙarfi sosai ba. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Shin ya kamata a jawo shin Adam A. Zango ko bai kamata ba? Arewa Plus, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.